Jama'a masu bin wannan shafi na Masoya Masoya TV, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa da ku yanzu a ci gaban karatun littafin a Aidanatu na Malika Al-Ashtar tare da ni Laminu Gwanda masoyin masoya. Ga ci gaban labarin littafin. Yau muna Talata 2 ga watan 11, rana mai cike da zafi. Ya tsawon makonni ya kenan ban buɗe littafi na ba na ya rubutu, kuma ba wai ya ba ni buƙatar yin a hakan bane, a'a, lokaci ne da ban samu ba. Kwanakin nan na baya abubuwa da dama sun faru, kamar irin su aikace-aikacen gida da nake yi kullum, halin ko in kula da babana ke min, sai kuma ba ta dare da nake yi in shige a lungun gidanmu in yi ta kuka. Babu wani lokaci da nake da firiya da zan zauna har na iya ci gaba da rubuta halin rayuwar da nake ciki a wannan littafin. A yau tun da hantsin safiya na riga kowa tashi daga bacci, duk da tsoron da nake jiya domin ga duhu bai gama wayuwa ba. Na fito daga gida, ya dace na ganta ko na ce in yi mata magana, domin na san ba zan ƙara ganin ta ba. Ina fata ko jin abin da zan ce ta iya. Mama, na faɗa idanuna cike da hawaye lokacin da na zo kan kabarinta. Mama, me yasa kika tafi? Me yasa kika tafi ya kika bar ni ni kaɗai? Mama, ko kin san wuyar da yarki ya take sha bayan tafiyar ki? Shin dama kin san da me zai faru da niyya tun kafin ki tafi? Ko saboda hakan ne kika roki Allah bayan kin idar da sallah ran nan? Ya Allah, kai ne maɗaukakin sarki, ina jin wani abu zai faru, wani abu da zai ruguza wannan ahali. Ya Allah, kada ka taɓa bari ‘yata ta dulme a cikin wannan ƙazamtar ta duniya, ka ba ta juriya da yalwar imani, ka biya mata mafi tsada daga cikin bukatunta ya Allah. Watakila saboda irin wannan ranar ne yasa ta roki Allah ya saka min juriya. Ta ji a jikinta cewa rayuwata za ta canza daga daɗi zuwa wahala, cewa wani abu mummuna zai faru, to amma ko ta san dama za ta bar duniyar nan? Yau sati 3 kenan da komawa school. Idan da kin san kuncin da nake fuskanta yayin da na fito, ina shara da wanke-wanke. Alhali ya sauran yara na ji sun shirya sun tafi makaranta, da ba za ki bar ni ba mama. Ni da aka zaɓa daga cikin mafiya hazaƙa saboda scholarship zuwa jami'ar ƙasar waje bayan cin exam ɗina da na yi tare da maki mai kyau. Kin tuna muna yawan yin maganar har kika ce za ki raka ni rana ta farko? Mama, abubuwa da dama ba su faru ba yadda muka so, kuma muka yi mafarki. Bayan hana ni cin moriyar scholarship ɗin da baba ya yi, har ma da karatun ya hana ni. Kin tafi kin bar ni, gashi yanzu na dawo tamkar yar boyi boyi a gidan mahaifina. Wurin da ya kamata ya zame min a wurin da zan fi samun a farin ciki shine wuri mafi kunci a gare ni. Kuncin da ya zamar mani dole ba tare da na yi kwakwaran motsi ba don karra baba ya kore ni daga gidan. Na daɗe sosai a kabarin mahaifiyata ina kuka. Na daɗe sosai a kabarin mahaifiyata ina kuka, wanda da ƙyar na iya dainawa. Ban kwana na yi mata na juya zuwa gida. Na san da Hassatu tana can tana jira na. Allah kaɗai ya san me take shirya mani, amma ina da tabbacin tana tsaye a bakin ƙofa tana jira na. Buɗe ƙofa kawai na yi, ta hau kaina da zagi da tambayoyi marasa kan gado. Aha, yanzu yarinya ta yi ƙarfin da za ta fita tun 6 safe? Yanzu kuma sa ido kika fara yi min? Eh lalle har kin yi ƙwarin da zaki min a irin wannan tambayar. Dariya ta na wasu sakanni kafin ta taune fuska ta ci gaba. Kin san wani abu wa ƙaramar mara kunya a gidan nan ne ce ke yin tambayoyi, ta faɗa da ɗaga murya. Ba aikata komai ba, so don Allah ki magana a hankali ya karɓa bai ji. Eh, ai abin da nake so kenan ya ji mu ɗin, ta sake faɗa da ɗaga murya da wani murmushin mugunta a laɓanta. Me ke faruwa ne a nan? Cewar baba da ya ƙaraso wajen mu. Me ke faruwa ne kuma me kuke yi a wannan lokacin? Yar ka saka tambaya, in shi ta. Baba na je. Saurin katse ni Hassatu ta yi. Wani sabon tsarko yarka ta fara na fita daga cikin gidan nan da duhun dare ba tare da kowa ya sani ba, kuma Allah kaɗai ya san me take yi a wajen. Aidanatu, da gaske ne abin da take faɗa? Baba zan yi maka bayanin. Wani azababban mari ya sauka akan fuskata. Yar iska, yanzu har titi kike son komawa karuwa? Aha, abin da nace kenan, domin idan ba haka ba me take yi a waje? Wai ma tambayar me kake yi mata ne? Bukari, na sha faɗa maka ba wata tarbiyya ke ga yarka ba. Sun koyar da kai baba yi jin abin da Hassatu ta ce, sannan ya kalle ni a cikin ɓacin rai da tsana. Baba, ta yaya za ka iya wannan tunanin a kaina? Ni fa yarka ce, kuma ka san irin tarbiyyar da ka bani, ka san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya ba. Yi min shiru, kar na sake jin muryarki. Baba, dan Allah ka saurare ni. Masu ki wuce ɗakin ki, ya daka min tsawa. Dariya maganarsa ta bani. Cikin takaici na ce, ɗaki na? Ko da kana nufin a cikin wancan lungun na falo? Ai ba ni da ɗaki baba. Ka amshe min komai.
Eh, komai, kuma ka fi ƙaunar wannan makir da 'ya'yanta akan ni tilan 'yarka. Wani mari ne sake sauka akan fuskata, sai dai wannan karan daga hannun Hassatu ya fito. Baba, haka za ka ci gaba da barinta tana musguna min? Za ka bar ta ta ci gaba da cutar da ni a lokacin da take so? Rai a ɓace ne wannan maganar. Me yasa ka daina cewa komai? Har yaushe zan ci gaba da jure zaluncin da take min? Har zuwa ƙarshen rayuwarki a gidan nan, in ji Hassatu ta bani amsa tana mai kaɗa ƙugu. Bace min da gani, cewar babana rai a ɓace tare da kauda idanunsa a gefe. Share hawaye na na yi kafin na ce masa, wataƙila zunubi ne abin da zan faɗa, amma yau babu wanda na tsana sama da kai baba, na faɗa cikin ƙunar zuciya tare da juya masa baya. Ta yaya za ka bari ya tana faɗa maka irin wannan maganar? Ita ta haife ka ko kai ne ka haife ta? Eh, wai kuma kai ne ya namiji a gidan nan? Ai ban san sulutu na aura ba, in ji Hassatu ta yi wannan maganar. Kada ki ce haka please my dear, ke kin sani sarai. Kafin ya karasa sai ta ta ce, kai ni sake ni, ba na son na ƙara jin wani abu daga gare ka idan har ba za ka ɗau wani mataki ba akan yarka. Faɗa min abin da kike so, ni kuma zan yi shi a yanzu, amma dan Allah kar ki fushi. Abin da babana ya faɗi kenan. To shikenan, amma za ka bar ni da yarka, za ka bari ni na tarbiyyantar da ita da kaina, kuma ba na buƙatar jin wata kalma daga bakinka akan duk wani abu da zan yi. Kawai ka yarda da ni kuma ka sa a ranka saboda gobanta ne zan yi hakan. My lover, kin san a duniyar nan yanzu ke kaɗai ce wadda na ɗauki yarda ta na baiwa, dan haka za ki iya yin komai, na baki dama. Oh Allah na, me ke faruwa da mahaifina? Ban taɓa ganin sa yana ƙasƙantar da kanshi har haka ba, kuma akan mace. Shin duk ina ya kai izzar nan tashi? Ko dai ba mahaifina ba ne da na sani ya kuma na so a baya? Yau gashi ya sallama ne ga wannan muguwar, me kuma za ta aikata min nan gaba? Hajiya, hajiya, wata matashiyar budurwa ta faɗa tana mai katse Maryama da ta zurfafa a cikin karanta labarin Aidanatu. Na'am, cewar Maryam tare da jan dogon numfashi tana mai ɗago kanta. A Asiya, bismillah zauna. Sorry na shigowa da ne ba tare da izini ba, na yi ta ƙwanƙwasa ƙofa amma ba amsa, fatan dai lafiya. A lafiya lau, karki damu kawai, na yi zurfi a cikin karatu ne. Dama na zo ne na faɗa maki ya yallaɓai na son ganin ki a ofishinsa. Yanzu yanzu? Eh hajiya. Ok, to na gode Asiya, za ki iya tafiya. Cike da damuwa Maryama ta rufe littafin. Sosai labarin Aidanatu ya taɓa ta, ta yadda idan tana karatun ba ta son ta daina, tana son ta karance shi duka lokaci guda kuma ta san labarin baki ɗaya. Tambayar kanta take, ko har yanzu Aidanatu na ƙasar Mali? Wataƙila har yanzu can take, kuma wani hali take a yanzu? Shekaru nawa kenan suka wuce a tun lokacin da ta rubuta wannan littafin? Domin a cikin littafin kwanaki da watanni kawai take rubutawa banda shekaru. Tattare takardunta ta yi da littafin ta sanya a jaka kafin ta wuce a ofishin mahaifin nata, tare da shi ta yi yana waya. Bayan ya gama wayar, ya mata nuni da kujera ta zauna. Gaishe shi ta yi amsa tare da tambayar ta yadda take da kuma sunuriya. Ka ce kana son gani na? Eh, na kira ki ne domin ina son a mai lunch, da haka mu je dining table, wato yana nufin za su ci abinci tare. Thanks dada, kamar ka sani ina jin yunwa kuwa sosai. To yaya hutu? A fatan kin yi shi lafiya. Lafiya lau dad. Na yi missing ɗinki ya ba kaɗan ba fa a ofis. To ai kai ne dada, ka san yadda nake son aiki sosai, amma ka bani har 2 days na hutu. Wai tsaya, kamar ya a ofis kawai kenan kai kewata? Dariya dad yayi, ita kuwa ta zumburo baki alamar shagwaba. Yi ta kamar za ta yi kuka, sai da dad ya yi ta lallashin ta sannan ta haƙura. Abincin suka fara ci a can sai dad ya ɗago ya kalle ta tare da cewa, na ga alamar akwai abin da ke damun ki, faɗa min me ke faruwa. Maryama ba ta san lokacin da ta ce, wallahi kuwa dada, tunanin Aidanatu nake kuma. Aidanatu? Wace ce ita? Cewar momi da ta shigo ofishin daidai lokacin da Maryama ke faɗar sunan Aidanatu. Murmushi Maryam ta yi tare da yi wa momi barka da zuwa. Zaunawa momi ta yi tana cewa, ku ce na zo kan daidai, to ni ma a zuba min na ci. Zuba mata Maryam ta yi. Momi ta ce, da na shigo na kuna maganar wata Aidanatu. Eh ta muna sauraron ki, ya wace ce ita? Cewar dada da zumuɗin sanin wace ce Aidanatu. Ƙarya Maryam ta musu ta ce, eh wata ƙawata ce. To me ya same ta? Cewar dad. Ba wata matsala bace babba, ni ke na zan iya maganin abin insha Allahu. To Allah baki iko my princess, cewar dad. Maryam ta amsa da amin dad. Faɗa min na san wani Aidanatu kuwa? Cewar momi. Eh, bana tunanin kin san ta mom, in ji Maryam. Ina jin kamar na taɓa jin wannan sunan a kwanakin baya, amma na manta ko ina ne. Zai iya zama ko ina my dear, cewar dad.
Zai iya yiwuwa ɗaya daga cikin mutanen da kike haɗuwa da su ne ke da wannan sunan, tunda kina haɗuwa da jama'a sosai a rana, ko kuma kin haɗu da ita ne a gidan marayu ko a kamfani, Allah dai ya sani. Kuma fa haka ne. Mu je kar abincin ya huce, cewar Maryama da son kawar da maganar Aidanatu. Ba ta san me ya kai ta yi wa iyayenta zancen Aidanatu ba, ba ta san ta ba kuma ba ta taɓa ganin ta ba. Kawai diyarin littafinta gare ta kuma ba sani ba ko ta kyauta da ta karanta shi. A zuciyarta ta ce, wataƙila za ta ji haushi na idan ta san na karanta labarinta. Ina son na ganta, to amma a ina? Idan na tsinci littafinta a nan Nijar, to kenan tana nan a cikin Niamey. Shin hakan zai yi kuwa? Idan ko har ta riga ta koma Mali, to ina zan a fara neman ta? Me ya faru da har ta baro Mali ta dawo nan Nijar? Ina tunanin waɗannan amsoshin idan ina son sanin su, dole ne ya ci gaba da karatun littafin. Bayan sun gama yin lunch, Maryama ta wa iyayenta sallama tare da komawa ofishinta, ta rufe domin ta ci gaba da karanta littafin. Ga ci gaban littafin. Zuwa ƙarfe 10 na safe, bayan na gama aikace-aikacen gida, na nemi kujera na kwanta domin hutawa. Katuwar muryar Hashim ce ya tasa ne saurin tashi. Me aka kake min irin wannan kiran? Na tambaye shi lokacin da ya karaso inda nake. Me yasa baki shiga kin gyara min daki ba? Ki tashi ki gyara min yanzu, ki tashi ki gyara shi yanzu, ya umarce ni yana mai zaunawa a gaban TV. Wata dariyar takaici ne kafin na ce, idan kana mafarkin zan gyara maka ɗaki, to ka farka. Ba a rubuta Cinderella bisa goshina ba, kuma ka sani ni ba baiwarka ba ce. A fusace yo kaina tare da gama ni da bango, ya shaƙe min waya sosai. A cikin sigar gargaɗi ya raɗa mani, ki kiyaye shiga gona ta, idan kuma ba haka ba zan koya miki hankali ta inda baki zato ba. Ba na tsoron ka Hashim, na faɗa muryata a shaƙe. Duk abin da nake ji a yanzu da kuma duk lokacin da na ganka bai wuce tsana da kyama ba, ba wai tsoro ba. Dariya yi tare da ƙara matso fuskarsa daidai fuskata yanda ina iya jin numfashinsa, sannan ya ce, me ya kamata ne miki ne? Ke ce yarinya ta farko da take min magana haka, my beauty, ya faɗa yana shafa min fuska. Baki san ko ni waye ba da abin da nake iya aikatawa, don haka ki daina shige min kuma ki kiyaye fushina. Ƙoƙarin fusgewa na yi daga riƙon da ya mani, shi ko sai ƙara matse. Kin gyara man ɗakin kuwa? Ko a mafarki, domin ni ba baiwarka ba ce. Na faɗa maka ka sake ni ko in yi maka ihu. Dariya ya ce, shikenan na sake ki, amma ki san wani abu, za ki shigo hannuna ko ba daɗe ko ba jima, ya faɗa yana wani ya dantse leɓuwa kafin ya tafi. Me yake nufi da hakan? Na faɗa a cikin rashin sanin inda maganarsa ta dosa. Aidanatu, matar babana ta ƙwallo min kira. Me kuma take so yanzu? Na gani nan zuwa. Ina zuwa inda take, ta miƙo min da manyan tarmus guda biyu shaƙe da ice cream. Me wannan? Tsawa ta daka min. Sakarya, idan ki bas gane miki ya komai bane? A'a, ina nufin me zan yi da su? Kuma saboda me kika bani su? Na lura tsabar daƙiƙanci baki iya komai ba in ban da tambayoyin tsiya. To ki ji da kyau, daga yau idan kika gama aikin ki da safe, za ki ɗauki wannan ice cream ɗin ki je da shi ya jami'a ki saido, kuma ki tabbatar kin siyar duka ba tare da kin batar da ko sule ɗaya ba. Idan kuma ba haka ba, jikinki ne zai faɗa miki. Me yasa sai a jami'a? Ai zan iya sayar da shi wani wurin daban. Ban ce ki yi min musu ba, can nake son ki sayar. Me yasa za ki yi min haka? Na faɗa hawaye na barazanar zubo min. To wai ba ke ce mai gurin zuwa jami'a ba? Wannan fa dama ce na baki. Kin sani sarai ina son zuwa jami'a, amma ba a matsayin 'yar talla ba. Can fa akwai duk tsofin abokaina. Kin yi hakan ne ya danki musguna min? Kina son su ganni ya ina tallar ice cream? In musguna maki? To wai da kina ɗaukar kanki awa? Ni ai baki wuce matsayin baiwa ba a gare ni. E, baiwa ta, kuma sai yanda na soyi da ke. Wuce kafin raina ya ɓaci. Haka na ɗauki manyan tarmus ɗin da ƙyar na nufi ƙofar fita ina kuka. Ba ɓata lokaci na isa makarantar, da zuwa na samu lungu na ajiye tarmus ɗin domin zagaye cikin makarantar. Na sha mafarkin son ganin na ɗora kafata a jami'a. Kyakkyawan wuri ne, ga gwanin sha'awa ganin ɗalibai kowa na yin harkokin gabansa, wasu na karatu, wasu na motsa jiki, wasu kuma na zaune suna karanta littattafai. Ba tare da na ankara ba, ƙafafuwa na suka kawo ni a cikin library, wato ɗakin karatu, da na shauƙin son karatu ya kama ni. Akwai littattafai ya kala-kala, hannu na saka na ɗauki ɗaya daga ciki. Irin yanayin nan na karatu sosai na kewarsa.
Hakan ya tuna min abubuwa da dama, ciki har da Faruk. Faruk, na sake maimaita sunan a cikin zuciyata. Na san dole yana nan, idan kuma ya gani da wannan kayan kuma ina sayar da ice cream ma, me zan ce masa? Ne wa kaina wannan tambayar. An daɗe kenan rabon da na gan shi a har mu yi magana, ban samu lokacin ganin shi ba har na bashi labarin halin da nake ciki. Na san zai ta min tambayoyi idan ya ganna a nan kuma cikin irin wannan shigar. Na faɗa ina ƙoƙarin ajiye littafin da ke hannuna. A very interested book. Na ji wata babbar murya ta faɗa a bayana. Idanuwa na ɗaga suka sauka akan wani kyakkyawan mutum da ba zai wuce a 30 zuwa 35 ba. Eh, ni ma yanzu na fara karanta shi. Na bashi amsa ina mai mai da kallo na akan littafin. Ban cika ganin 'yan mata masu shekarunki a nan ba. Wani sector kike? Yana nufin a sashen da nake karatu a jami'a. A'a, ni ina common core ne, ban kai ga zaɓen abin da zan yi ba. Ne masa ƙarya domin rashin sanin me zan ce mashi da tsoron kar ya sa a yi waje da ni. Murmushi yayi ce, ke sabuwa ce, kina ajin farko, haka ne? Eh, haka ne. Oh, sorry, ban gabatar miki da kaina ba. Sunana Kabir Usman, ga malamin math. Kai malami ne? Na faɗa a rikice. Eh, ke fa me sunanki? Sunana Aidanatu. Nice to meet you, Aidanatu. Na yi farin cikin haɗuwa da ke. Ni zan wuce, a fatan za mu haɗu a class. Sai da ya mun a ƙayataccen murmushinsa kafin ya tafi. Wayyo Allah na, me na aikata haka ne? Me yasa ne masa ƙarya? A takure na fito daga library da guduwa, sai dai da rashin sa'ata na ci karo da Safiya da ƙawayenta. Aidanatu, me kike yi a nan? Kuma ya baki izinin zuwa nan? Ki yi harkar gaban ki Safiya, kin gani ba wajen ki na so ba. Wucewa na shayi amma ƙawayenta suka sha gabana. To, me kuke so da ni kenan? Ba za ki tafi ba har sai kin faɗa mani abin da kika zo yi nan. Allah ko? To ai kuwa za mu kwana a nan. Sophie, sunan da ƙawayenta ke mata kenan. Ba fa zai yiwu mu daɗe a nan ba, cewar ɗaya daga cikin ƙawayenta. Eh, kin san muna da lakca nan da awa ɗaya, cewar ɗaya ƙawar. Sakar ya ki magana, mu muna da abin yi. Da mun tsawa kuma zai fi saurari ƙawayenki. Aida, Faruk, murmushi na yi kafin na ce, wata biyu kenan ina neman ka a school ɗin nan amma ban ganka ba. Dariya Safiya ta ce, maƙaryaciya, kamar karatun take. Da mamaki Faruk ya kalle ta ce, kamar ya? Kashi da kyau gayi, babanta ne hana ta yin jami'a. Idan da gaske ne abin da take faɗa? Ya tambaye ni. A, saboda ni na faɗa maka shine, in ji ta. Kin ga ba da ke nake magana ba, Faruk ya katse ta. Aida, please amsa min me ke faruwa? Eh, da gaske ne, na zo nan ne saboda idan kina so za mu iya zuwa wani wajen ga mai maganar, ba dole sai na a gabansu ba, in ji shi. A'a, watakila su shafa min lafiya idan na faɗa a gabansu. Ina sayarwa da Hassatu ice cream ne, wani shine dalilin zuwa na nan. Dariya suka kwashe da ita matan. Yayin da ni kuwa kamar an zuba min garwashi a zuciya. Safiya na dariya ta ce, siyar da ice cream, gaskiya mama ta daban ce. Gaskiya mama ta daban ce, shi yasa nake ƙara santa. Taɓawa ta da ƙawayen nata suna ta shewa. Fahimtar da ni dan Allah Aidanatu, me yasa babanki ya bai son ki karatu, kuma me ma'anar sayarwa da Hassatu ice cream ɗin da kike yi? Faruka, kai haƙuri, yanzu bana yanayin da za mu yi magana. Zan je ne aikin da ya kawo ni. Ai da ya kamata ki tsaya mu yi magana. Please Faruka, bayan zuba, na faɗa tare da juya baya. Aida, ya kwala min kira. Oh, karɓar ita mana, ni na kasa gane me ka gani a tattare da yarinyar can, alhali kana da ni gabanka kuma ka san ina son ka sosai. Ban da lokacin wannan shirman naki Safiya. Amsar da ya bata kenan. Nisan da na yi ne yasa na daina jin ko me suke ci gaba da cewa. Ban sha wahala wajen sayar da ice cream din ba. Cincirin do ɗaliban suka yi wajen siya, da yake ya ana rana ga kuma zafi, hakan ma ya taimaka min. Haka kuma na yi amfani da tasowarsu wajen sayar da wanda ya rage domin na samu na je gida. Ba na guda ɗaya na ji kamar daga sama an faɗa. Dagowa ni ya danganin mai magana. Hashim, na faɗa da mamakin ganinsa. Shi ne mun magana. Idan kana so to ka sa kuɗi ya ka sayar, ka siya kamar kowa. Dariya ya yi sannan ya ce, amma wasa kike ko? Ina cin kayan mamata ne, so ki bani sannan ki baiwa abokaina su ma. Ai ban san kai da 'yan iskan abokanka ba, kuma a nan makarantar kuke. Ɗaya daga cikin su yayo kaina a zafafe, sai dai Faruk ya zo a daidai ya shiga tsakaninmu. Gafara ƙaramin ɗan iska.
Abokin Hashim ya ce wa Faruka a tsawace. Idan ba haka ba, me za ka yi? Faruka ya tambaye shi. Shakar kular juna suka yi kafin Hashim ya ce, "Calm down na guy, rabu da shi mu je." A'a, ka bar ni na koya masa hankali shi da wannan fitsararriyar yarinyar. Ko kai yanda abokinka ya ce, ko kuma ni na koya maka hankali, domin ga kafa kowa sanin ko ni waye, cewar Faruk. Ku je mu je, guys. Hashim ya sake daka wa abokan nasa a tsawa. Ke kuma za mu haɗe gida. Idan ba yau ba akwai gobe, cewar ɗaya daga cikin abokan a cikin sigar barazana. Hashim! Faruk ya ƙwalla kiransa ta yadda zai ko kiyaye shiga gona ta, sannan ka faɗa wa abokanka akwai bambanci babba tsakanin Aidanatu da sauran 'yan matan da kuke musgunawa, domin tana da ni kuma a kullum zan kasance mai kare ta. Kallon sa nayi da idanuna da suka ciko da kyalla. Na gode da zuwanka. Baki san irin kewarki da na yi ba, Aida. A duk lokacin da na je gidanku a ganin ki sai Safiya da mahaifiyarta nake gani, kuma ce mu suke yi a kin ce ba kisan gani na. A'a, ba gaskiya bane, ban taɓa sanin kana zuwa gidan mu ba ma, ka yarda da ni. Na yarda, amma na ɗauka har yanzu kina jin haushi na a game da abin da ya faru ga mahaifiyarki. A'a, ban da ikon da zan tsane ka domin ba laifina bane, haka Allah ya kaddaro. Me yasa ba za ki faɗa min ga matsalar da ke faruwa a gidanku ba? Wa ya sani ya ko zan iya yi miki wani taimakon? Ta yaya kenan? Na tambaye shi. Ban sani ba, watakila ta hanyar magana da babanki, mutumin kirki ne, na san zai saurare ni. Kada ka sare akan hakan domin babana ya sauya sosai. Faruk, babana ba wanda ka sani bane a baya, ya canja tun ranar da ya auri Hassatu. I'm sorry ya ban san da duk hakan. I'm sorry ya ban san da duk hakan ba. Ke saurare ni ya mu gwada zuwa ofishin mahaifinki mai masa magana. A'a, ba na tunanin wannan dabara ce mai kyau. Ai babu abin da za mu rasa idan muka gwada, ko kuwa? Murmushi ne na ce, "Eh, mu tafi." Mun isa ofishin babana, ya yi mamakin ganina kuma ya rungume na sosai. Me kike yi a nan, my little princess? Ke kaɗai kika zo? An jima sosai rabon da ki zo nan. A tare muka zo, cewar Faruka da ke ƙoƙarin shigowa. Oh, ɗana, tare kuke? Eh, ya bashi amsa. To faɗa min ga my princess, me ke tafa da ki, kuma na meye wannan turmus ɗin? Na rasa abin da zan cewa ko zan yi, domin lokaci guda na ga babana kuma ba a matsayin mugu ba, gashi ya rungume ni kuma ya yi min magana kamar yadda yake min a baya. Ya katse min tunanina ta hanyar cewa, na sata ne kawu, tana tilasta ta siyar da ice cream a jami'a. Ga yarka tana da ƙoƙari sosai, kuma ba ƙaramin kuskure bane ya hana ta karatu. Kamar yaya? Ban gane ba. Da gaske ba ki zuwa school? Baba ya tambaye ni da mamaki. Eh baba, ko ka manta ni? Kai da kanka kace ya ba zan sake zuwa makaranta ba. Ta yaya? A'a, ba zan taɓa yin hakan ba ga 'yata. Ta samu scholarship, wato ɗaukar nauyin karatu, kuma tunda bata tafi karatu waje ba, ya kamata ko nan ne ta yi karatun, kawo. Sosai ma kuwa ɗana, sosai ma. I'm so sorry my dear, na hana ki karatu da na yi, amma insha Allahu wa na yi miki alƙawarin zuwa gobe ya na rubuta ki. Da gaske baba? Na faɗa cike da murna. Murmushi ya ce, "Eh, amma faɗa min me ke faruwa na ganki a irin wannan shigar?" Hassatu ta ƙwace min duk kayana. What? Ya tambaya, ya ci gaba da cewa, ita awa za ta ƙwace miki kayan da ni na baki? Mu je gidan ta faɗa min dalili. Kai ko Faruk, na gode sosai. Tunanina ya kwance lokacin da muke cikin mota. Babana ya yi kamar bai san me ke faruwa ba a gida, alhali komai akan idansa aka yi, amma ta yaya hakan zai yiwu? Muna zuwa gida ya ajiye kayansa tare da ƙwalla kiran Hassatu, sai dai yana ganin ta ya canza baki ɗaya, ya dawo wani daban. Ka kira ni ne, honey? Eh my love, na dawo, babana ya faɗa yana washe mata ƙura. Wani irin kallo Hassatu ta watso min ga mai sa in sha jinin jikina. Me ya faru da kai baba? Ya aka yi ka sauya lokaci guda? Tambayoyi nake ta shero wa kaina a zuciyata. Sai dai wadda ta tsaya min are ita ce, ko dai wannan matar asiri ta yi wa babana ne? To masu ware, nan za mu dakata, sai a tarbe mu a lokaci na gaba domin jin ci gaban labarin Aidanatu. Daga naku masoyin masoya.